Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Allah ƙara malam lafiya.
Ina ne.
Ana ina son ɗan ƙare mana nasiha ga wasu zuwa wasu malamai. Za ga malami ya kai wa ɗan uwansa malami ziyara. Ina so a wasu malamai nasiha. Za ka je malami ya je ya kai wa ɗan uwansa malami ziyara. Za ka ji mutane suna zagi, ka kai wa ɗan bid'a ziyara ko ɗan bid'a ya kaza kaza dai, irin surutun mutane da suke. Ka ji mutum har yana kai matsayin da zai kafirta ka dan ka kai wa wani malami ziyara dan kuna da saɓanin fahimta.
To, wannan shi dai a tashi a je a yi ziyara don sada zumunci ko don girmama juna ko don wata ma'ana, ƙila don neman ilimi, ƙila na san tunda abin da kake magana akai wani abu ne da ya faru a cikin satin nan musamman. Wallahi lalacewa al'umma ta sanya har ya zama issue ɗin da ake tattaunawa da ɓatanci a kai. Abin da shi wannan malamin ya yi, ni gaskiya burge ni, kuma a lokacin sai na ji ya samu wata fadla da ni na kasa samu. So da daidai lokacin da shi wancan malamin ɗaya yake ta maganganu wanda mutane suna ta maganganu a kai, tsakanin masu inkari da masu musantawa da masu izgili, alal aƙalli ka tashi ka ji daga bakin shi, ko da ta waya ne, da ta mala abubuwan nan da kake faɗa menene dalilin su? Idan ka gamsu shi kenan, in baka gamsu ba sai ka iya fitowa ka ce baka gamsu ba, dalili ka nemi wanda ya yi bayani shi ma ya kasa gamsar da kai. Da haka abinda wancan malamin ya yi, ya tattaka ya je dan ya ji daga bakin malam abubuwan da kake faɗa, malam ya ɗauko masa littattafai. Allahumma in ma da wani abu da nake so in yi ta'aliki a kai tun da ka taɓo ni, da ba mun tambaya haka ba, ba zan sa baki na a cikin, dan ina yawan kau da kai daga cikin abubuwa irin waɗannan abubuwa. Ko da ko ina ganin akwai maganar da in nayi za ta zama akwai wani saƙo da zan isar, kila zai amfani, to amma dai ina yawan kau da kai saboda al'umma da yawa yanzu ba mummunin saƙon ka ake kallo ba, bakin ta kawai kai magana, kai ma sai a zo a samu wani ɓarayi a saka a ce kana goyon bayan wane ko kana goyon bayan wane. A wancan malamin ya ɗauko littattafai guda biyu, Kashful Hijab na Alƙadi Ahmad Sukairij 01 ne, sai Raf'un Niqab shi ma na Alƙadi Ahmad Sukairij 04. Ya ce duk abubuwan da yake faɗa suna cikin waɗannan littattafan. To wannan shi ne kawai zan ɗan wata ne. Gaskiya ba haka ba ne, ba komai da yake faɗa ba ne a cikin Kashful Hijab da Raf'un Niqab. Da ya ce sunayen nan da yake zanowa na sahabban Shehu Tijjani, su wane ne Al-Qundusi, su At-Talili At-Tagazuti, su Aljarbidu At-Danji, wannan haka ne, sunaye ne. Kuma akwai wani ƙanena da ya mun tambaya ta WhatsApp akan sunayen, sai nake ba shi ansa. Daga baya na ga ɗora shi a Facebook ya zagaya. Da gaske sunaye ne ko ba dole bane sunayen su yi daidai da yadda yanzu misali akwai wani suna da na ji har wani mai da'awan malami yana zaune akan kujerar karantarwa, amma ya zo yana ba'a, yana wata i'ina. Akwai wani malami ko dan Maiduguri ne mai dan rawani mai i'ina, yana na to shi yana ɗaukar wai albarbari yana batsa da ita. Albarbari bai sha bamban da a ce wane wane alhausawi ba, barbar kabila ce a yankin Magrib, barbar kabila ce. Hasali ma Shehu Tijjani cikin wannan kabilar ya fito. Da haka duk wanda ya fito a wannan kabilar da larabci ka faɗa mun sunan shi in mutum ya iya larabci. Wanda ya fito daga kabilar barbar, in ana so a danganta shi zuwa ga kabilar shi, da Allah faɗi ya za a ce, ina siba wani zamani ya faɗa ya za a ce, dole a ce albarbari. Kuma kai da kake wauta, in irin wannan karatun na wauta za a yi saboda kai a wurinka barbara wani abu ne na batsa kila ko wani abu, shi ne kake ganin zaka wannan. To shi a wurin shi bai ma san barbara ta wani abu ne da irin yarenka ba. Yarenka shine duniya.
Duk abin da in haka ne, ya za ka yi da wasu ayoyi masu kama da zagi a Qur'ani? Wa kuntum qauman, a yaranka gaban ai wani magana ce daban. Don haka wannan abun kar a bar malami kar ya saboda saɓanin fahimta ya dawo kuma har ya ba da ƙofa ga jahilai su ma samu damar yin batsa, su samu damar shiga harkar da ba tasu ba. Kana malami ka zo kana yi wa sunan Albarbari ba'a, to ya zaton ka jahili shi kuma? Wallahi an ji kunya. Dan haka sunayen waɗannan da su wancan malamin ya ce duk suna cikin wannan littafin, sai mu ce haka ne. Amma abin da yake bin baya na kissoshi ba dole ba ne in an je littafin a samu, ba kuma dole ba ne in an samu su zama yadda ya faɗa haka nan ne. Akwai gyare-gyare, dan akwai kisar Zu'unun, na taɓa jinta a bakin shi, amma kisar yadda ya ba da ta cike take da gyare-gyare. Dan fashi ɗin nan da Shehu Tijjani ya ce wasu da muƙaddamin su ya rasu, ku je Zu'unun ne muƙaddamin ku. An yi wannan, amma ba yadda shi wannan malamin ya kawo ba, akwai 'yan gyare-gyare. Da haka abin da nake nufi, kar ya ɗauke waɗannan maganganun nashi tsakanin ingantattu da wanda ba su inganta ba, da wanda aka kawo daidai da wanda aka yi ƙare-ƙare, ya ɗauke ta daga kan shi ya ɗora a cikin littafin da alƙali suka rage rubuta, ce duk suna ciki. Ƙila ƙari akan wannan, wani zai ɗauka har labarin ta malmatu ma yana ciki, tunda ya ce duk abin da ya faɗa na cikin littafin nan, ƙila har labarin ta malmatu. Kaga waɗannan abubuwan duk ya kamata a kar a yi wannan abin. Yayi kama da abin da malaman hadisi ta tadlisi, ka ɗauko wata riwaya ka haɗa da wata riwaya da baka ruwaito a wurin wani malami saboda ka taɓa zama wurin shi, sai ka yi ihami da wani abin da za a ɗauka ita ma wannan magana daga wannan malamin ka ji, ko ba haka nan ba ne? Shine tadlisi. Da haka akwai wani nau'i na tadlisi cikin abin da aka faɗa, cewa dukkan abin da nake faɗa suna cikin littafin, wallahi ba duka ba ne. Amma abin da shi wancan mai ɗauko kafa ya kawo ziyara ya ni ya burge ni, kuma da ana irin wannan zumuncin tsakani. Kuma ai da ya tashi ya dawo wurin karatun shi ce to na je na samu malam wani, har ma ya bani ɗariƙa, na bashi izala. Kaga dai akalla dai an ɗan yi ɗan barkwanci barkwanci ko kuma da wahala daga baya ya dawo ya zage shi ko ya la'ance shi. Dan Allah irin wannan abu, in kun saba da mutum a aƙida, kun saba a fahimta, kun saba a tunani, kar ya zama ƙofa buɗaɗɗiya ta cin mutunci, ya zama ƙofa buɗaɗɗiya ta tattaunawa. Ni wallahi malam, abin da ya faru burge ni, gaskiyar lamari burge ni. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya sa sauran malamai su ɗauki irin wannan salon na yin raha da tattaunawa tsakani, ba jifan juna da wulakantawa da aibatawa ba. Abu ne amma da ya faru gaskiya mai kyau, da al'umman malamai musamman da suna wannan, da an yi saving abubuwa da yawa. Allah ya dafa mana.